Idan ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya daidai inda
zai mata wahala. Dariya su duka suka yi. Gobir, sarauta a hannunka take, don zan maka aiki kan Safwana, kai abin da kake so, amma zama kan kujerar masarauta ka san ba zai taɓa yiwuwa ba. Na taɓa faɗa maka, saboda baka da jinin sarauta sam a tattare da kai. Nan gaba kana iya ɗaura 'yarka Sahima. Haka nan Gobir ya amince da dukkan abin da boka ya ce mai.
A cikin littafin nan ne mai suna Wacece Shazma, yanzu kuma shirin zai ɗaura.
Falo ne ciki wanda ya tara manya-manyan mata masu ji da kansu, kowace agun ka kalla ka kuma kallanta. Gashi sun sha ado da gwalagwalai, kuma kowacce su ka kalla ka san bata cikin wahala. Kowace na jin kanta a gun. Ga kayan ciye-ciye da dama, ga falon kanshi komai yayi a cikin shi, ba da labari ma ƙara rage kyan wurin yake. Kiran da aka yi musu ne yasa duk suka mai da dubansu zuwa ƙofa. Wata kyakkyawan mace ce mai kyau wadda bata wuce shekara 40 ba, amma jikinta baya nuna girman don kyau. Cikin wani laishi wanda ya ji ɗinki ya zauna jikinta, ya mata kyau sosai. Ta shigo falon cike da murmushi. Daga bayanta wani mutumi ne, daga ganinsa kasan ya kai shekara 60 a duniya. Shi ma kyakkyawa ne, babu alamun wahala tattare da shi. Hannunsa riƙe yake da handbag ɗin matar, yana binta da sauri-sauri. Mamaki ne ya hana matan da ke wurin zaune yin magana har suka ƙaraso zuwa. Ya gyara mata kujera ta zauna. Mamaki bai kuma kama su ba sai da ta ce, "Zuba min drinks to my prince." Ba tare da ɓata lokaci ba ya zuba mata ya miƙa mata. Wani harara ta watsa mashi. "Wa zai bani?" Bai musa mata ba, ya matso zai bata. Ɗaya daga cikin hajiyoyin ne ta yi mata magana. Ba don taso ba ta bar shi ya tafi, inda su duka suka zubo mata idanu. Su biyar ne a falon. "Hajiya Na'ima, na san kin fi kowa son sanin komai." Murmushi momi ta yi, kamar ko kin sani ina cikin wani hali, wallahi ina da buƙatar hakan. Dariya su dukan suka yi, inda kowaccen su ke son sanin sirrin. Shiru ta yi masu, ta ci gaba da kurɓar drinks ɗinta. "Please momi, ke muke sauraro, ki ba mu sirrin." Murmushi ta yi tare da aje glass cup ɗin da ke hannunta. "Kurin ba nan kusa ba ne ba, in za ku iya." Hajiya Murja da momi har suna haɗa baki. "Ki faɗa kawai za mu je, kin sani ko ina ne kuwa." Dariya ta yi tare da ce masu, "Gun a Lagos yake da wahala." Taɓa baki momi ta yi. Wani dare ne mazuru bai gani ba? Kawai tell us, why not in shirya, ai ina ga is better da labarin da zan baku bayan duk abin da kuka yi witness. Nan momi ta amince, ai hakan za a yi. Ko ban je don kowa ba, ai na je don ɗana. Don na lura wata mace ke juya shi a waje, dukan su biyan ma. Kallon ta su Munira, wacce suke kira Hajiya Munni, suka yi. Garin yaya, tun kafin su yi aure kuka bari wasu suka samu kansu? Taɓi, lallai Na'ima a gaishe ki, ya kan kamata mu sa rana. Nan dai suka ci gaba da tattauna yadda tsarin tafiyar tasu za ta kama. Alisha, akwai problem fa. Fuskar Alisha cike da damuwa take saboda abubuwan da suke faruwa a yau. "I know there is problem, tunda na ga bai mai da hankali ba kanki. I am sure they did something to him." "What do you mean, Alisha? Ba za ki fahimce ni ba, but I know ba haka nan ba ne. Sa'ad is never like that, not with any girl. Alisha, are you thinking of what I am thinking?" Sophie, kina nufin asiri? Kallon juna suka yi. "Yes, it's possible, but what do we do now to protect him?" Kallon Alisha Sophie ta yi. "Protect what?" Sophie ta faɗa tana dariya. Kallon ta Alisha ta yi cike da jin haushin abin da ta yi. "What? Naga kina looking ɗina somehow. Is this not what you want? Ko da ba yadda kike so ba, at least he is paying for his sin. No, gaskiya ban taɓa so ya kasance ta haka. Not when he is not conscious. It's not him." Tashi Sophie ta yi. "Like seriously? Kin gani, bari in tafi since baki cikin mood ɗin faranta min rai." Kaɗa kai Alisha ta yi. "Yes, we will meet later. Amma yanzu bana jin wani feeling sam. I am worried." Kallonta Sophie ta yi yadda duk ta tada hankalinta. Tabbas Alisha na son Sa'ad, but bata san tana yi ba, kuma so mai tsanani ne. Komawa ta yi ta zauna kusa da ita tare da jawo hannayenta. "Na fasa tafiya, we will do everything together to free him, kinji?" To sai Alisha ta ji daɗi tare da hugging ɗinta. Masarautar Mai Tun tafa yake cikin isa yake kutsawa cikin kogon, yana wasa da ruwan da halittun da ke wurin. Yana zuwa bakin kogon, wasu manya-manyan shark ne a gun. In ka san su, ka san girman su, ba sai an ce ba, ka san ka tashi aiki. Ganin sa yasa suka buɗa mai hanya tare da sun koyar da kai. Ba tare da ya fita kansa ba ya danna kai cikin kogon. Tun da ya fara shiga, ba abin da kake gani sai halittu iri-iri masu abin tsoro. Wasu irin zabga-zabgancin ne a jikinta, ko ina kana jin motsin tana ƙoƙarin cire su, sai dai sam ba alamun za ta iya cirewa. Sarina.
Ya faɗa cikin dakakkiyar muryar shi tare da sakewa da dariya. Gobir, me yasa ka kasance a cikin mugaye azzalumai a cikin wannan masarautar tawa? Dariya ya sake yi. Sarina, masarautar taki. Sake shaƙewa yi da dariya. Gobir, ƙarshen ka ba za ta yi kyau ba. Duk radda 'ya'yana suka gano inda nake. Murmushi yayi mai sauti tare da matsowa kusa da ita. 'Ya'yanki, kin san ni? Shiru ta tsaya yana girgiza mata kai. Kina nufin ɗan da kika haifa da wannan bil'adaman na rufa maki asiri ko ita Shazma? Cike da ƙarfi ta ɗago duka cin ɗin da taimakon tsafinta, sai dai hakan bai sa ta iya cire su ba. Gobir, duk abin da za ka yi min kar ka cutar da 'ya'yana. Ba su yi maka komai ba, ba su yi maka komai ba. Dariya ya kuma yi. Ba ki san kaf ba wanda Shazma ta yadda da shi a wannan masarautar irina ba. In taƙaice maki, yanzu haka Shazma na duniyar bil'adama. Kin ga ita da wanta ba mai dawowa. Kuka ta fashe da shi saboda irin azabar da take ji a lokacin. Matsawa ya kusa da ita tare da ɗago fuskarta. Sarina, kaf masarautar nan ba mai kyanki bayan ɗiyarki. Har yau ba macen da nake so irinki, amma abin da kika yi min ya sauya min zuwa abin da na dawo. Yanzu Sarina, me yasa kika ki amsar soyayyata? Wannan karam matsa lips ɗinta yake samu ta da ƙarfi ta hankaɗe shi tare da tufo mashi yawo. A koyaushe ba zan taɓa son ka ba, sai yau nake ƙara tabbatarwa da na yi zaɓi mai kyau da ban zaɓe ka ba. Dariya ci gaba da yi da ƙarfinsa yana kaɗa kai. Sarina, za ki yi da kin sani tabbas, don yanzu saura ƙiris Safwana ta shiga irin halin da kike ciki. Ita zan maida ta yi sarautar. Ɗagowa ta da sauri tana kallon shi, amma kafin ta mai magana tuni ya juya abinsa. Gobir, kar kai mana haka. Roƙonsa take yana jinta, amma hakan bai sa ya kowai ba. Haka ta ci gaba da yi har aka rufe ƙofofin. Ta koma cikin duhu, damuwarta bai wuce 'ya'yanta ba. Ɓangaren Shazma. Shazma, lafiya yau? Na lura kamar kina cikin damuwa. Lafiya kuwa? Shazma da kanta ke ƙasa tana zaune. Ɗagowa ta yi ta kalli Inna Wuro. Ba komai, ina tuna gidanmu ne. Sosai Inna Wuro ke tausaya wa Shazma. Tashi mu je mu ɗan sha drinks. Tashi Shazma ta yi suka baggon. Ranar gaba ɗaya haka Shazma ta wuni. Shi kanshi Shahid ya lura da sauyin nata. Bayan sun koma gida ne ya aika a kira mai ita. Ko da Mairo ta faɗa mata Shahid na neman ta, kamar ba za ta je ba, sai kuma ta tashi ta je ɗin. Tambayar duniya Shahid ya mata, amma sam ta ƙi bashi amsa. Haka ya gaji ya rabu da ita dole, dan ya tambayi Inna Wuro ta ce ita ma bata faɗa mata ba, sai dai ta ce tana tana gida.
A nan za mu ɗaga ma wannan shirin aya. A madadin Hafsat Muhammad Arabi, ni Mustapha Muhammad Mustapha nake cewa ku kasance da mu a shiri na gaba. Domin samun sabbin shirye-shiryenmu a kan lokaci, ku danna subscribe da alamar ƙararrawa.